Mutanen Madina mutum bakwai a suka haɗu da annabi. Da suka kalli annabi suka ga yanayin, suka ce tabbas wannan shine annabin da Yahudawan Banu Nadir da Banu Ƙainuka'a da Najarana da Haibara suke ba mu labari, da ke Yahudawa duk sun kewaye Madina. To wannan shine annabin. Suka gangaro wajen annabi alaihi salatu wasalam. Suna zuwa suka karɓi imani a wajen annabi, suka ce za su je can Yasariba su kai saƙon annabi. Wannan tasa suka karɓi saƙon annabi suka tafi. Ai annabi yana gangarowa wani kwarin da ake ce ma kwarin Nahalati. A wannan kwari annabi ya zauna, sai da annabi ya kwana 2, aka ce zuwa kwana 3 annabi ya a wannan kwarin, kwarin Nahalati. Annabi yana wannan kwari, gashi ga zai ga addasu. Annabi sai ya fara karanta Alƙur'ani. Yana karanta Alƙur'ani, junnun nasibina, wasu aljanu ne sun zo wucewa, kawai sai suka ji annabi yana karanta Alƙur'ani. Sai suka ce ku dakata, mu tsaya, ku saurara mu ji karatun Alƙur'ani. Suna jin karatun Alƙur'ani, shi yasa Allah ce mana qul hiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce kai, haƙiƙa mun ji wani karatu na Alƙur'ani mai abin mamaki. Shi wannan Alƙur'anin ya hadi ilar rushidi, yana shiryarwa ne zuwa tafarki madaidaici. To da suka ji wannan karatu na Alƙur'ani, suka ji annabi, sai suka gangaro wajen manzon Allah. Suna zuwa suka ce ya ma'aikin Allah, wallahi mu aljanu ne, muna cikin jinnun nasibina, kuma mun zo mu imani. Annabi ya jaddada musu imani. Da annabi ya ba su imani, waɗannan aljanu suna komawa cikin mutanensu, me suka ce? Ya ƙaumana ajibu da'iyallahi, ya ku dandazon aljanu ‘yan uwanmu, ajibu da'iyallahi, ku amsa wa kiran annabi Muhammadu. Shauran aljanun sai suka ce wai idan mun amsa wa wannan annabin wa aminu, mun yi imani da shi, menene makomarmu? Me za mu samu? Wace ni'ima, wace alfarma, wani tagomashi za mu samu? Sai aljanin suka ce ya gafir min zunubikum, zai gafarta zunubanku. Suka ce zai gafarta zunubanmu? Suka ce ƙwarai, wannan annabin zai gafarta. Suka ce a'a, a cikin mutanensa akwai wanda ya taɓa gafartawa ne? Suka ce ƙwarai, akwai wani sahabi daga sahabban manzon Allah alayhi salatu wasalam. Wannan sahaban, an gane ai, ya je ya yi laifi wanda laifin a ƙa'ida sai an masa haddi. Kawai sai ya zo wajen annabi ya ce ya ma'aikin Allah, na yi laifi, kuma gaskiya laifin a ƙa'ida sai an min haddi. Annabi ya ce zo karanta min laifin, me kai? Ya ce ya ma'aikin Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ya faɗi laifin da ƙa'ida sai an mar haddi. Annabi ya ce nemi waje ka zauna. Ya nemi waje ya zauna. Annabi ya kau da kai, aka ci gaba da hadisai. Sai da aka zo za a yi sallah azhar, wannan sahabi ya tashi a yi alwala, aka yi sallah da shi tare da annabi. Bayan an idar da sallah, wannan sahabi sai ya gangaro wajen annabi ya ce ya ma'aikin Allah, ni ne fa wannan wanda ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza. Annabi ya ce kai ne? Ya ce eh. Ya ce to kuma har yanzu laifin yana nan? Ya ce to ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce wai awalasta qad sallaita ma'ana, shin ba kai sallah tare da mu ba? Ya ce mun yi sallah tare da kai ya ma'aikin Allah. Ya ce to kuma wai har yanzu laifinka yana nan? Wannan sahabi ya shiru. Annabi ya ce tashi ka je, an gafarta maka. Kun ji fa manzon Allah. Shi yasa waɗannan aljanu suka ce yaghfir lakum min zunubikum, zai gafarta zunubanku. To wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam bayan ya haɗu da wannan jinnun nasibina, annabi ya dawo zuwa garin Makka. Annabi yana dawo Makka, babu daɗewa Sayyidina Hamza sai ya musulunta. Bayan Sayyidina Hamza ya musulunta, wannan ta sa zuciyar annabi sai ta ƙara samun nutsuwa. Sai wasu daga cikin sahabbai waɗanda ba su fita ba suka ce ya ma'aikin Allah, ka yi addu'a a cikin umarai guda biyu, ko Amr ibn Hisham Ko Umar bin Khattab ɗaya a cikinsu ya karɓi addini, tabbas addinin Musulunci zai buwaya. Annabi ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Bayan Annabi ya yi addu'a, wannan addu'a sai ta faɗa kan Sayyidina Umar. Randa Umar, shi kuma fa Umar fa, tun da ake addini a Makka bai taɓa cewa ku ci kanku ba, bai taɓa kula Annabi ba, ba ruwansa da Annabi, shi harkokinsa kawai yake. Amma yana kwance kawai sai ya ji wani abu zir ya shiga hancinsa. Kawai sai ƙwaƙwalwa ta ba shi, kai, wai sihirin ɗan gidan Abdullahi ni ma kaina zai zo? To a yau a wannan rana zan shafe addininsa gaba ɗaya. Umar ba sai falla takobi ba, ya ɗauko doki kawai ya fito a guje. Yana takowa kawai sai haɗu da wani sahabi. Umar, ina za ka naga ka zara takobi haka tsirara? Sai ce zan je gidan Arkam ibn Arkam, yau wane da shi da addininsa zan ƙarar da su. Sai ce haba Umar, ka ba addini a gidanka ka za ka tafi wani gida? Ya ce kamar yaya? Ƙanwarka Binta Khattab ta karɓi addini. Ya ce ƙanwar? Ya ce to bara in koma gida. Umar yana tahowa a guje. Ashe shi wannan sahabi da ya tara Umar ya yi haka ne kafin ya je ya samu Annabi. Umar shi sahabin ya maza ya gaya wa Annabi fa a ɗauka mataki fa ga fa Umar nan. Ai wannan Umar yana zuwa ya daki ƙofar gidan ƙanwarsa, ya tsalle ya faɗa. Mijinta yana zaune, da ya ji Umar zuciyarsa da ta buga sai ya ƙasan gado. Ta saki labulen gado ta zauna a gefe. Yana shigowa ce ke ina mijinki? Ta ce baya nan. Na ji an ce kin karɓa addini. Ta ce ƙwarai da gaske. Ce to daina wannan addinin. Ta ce yawa Umar ba zai yi ba. Na ce ki daina addinin. Ta ce ba zai yi ba. Umar da ya ɗaga hannunsa nan da ya kwaɗa mata mari, wannan mijina ta kawai sai ya fito daga ƙasan gado. Ya ce au, daman kana ciki? Ya ɗaga shi ya buga da ƙasa. Ya ce ku ba addini. Suka ce Umar ba zai yi ba. A hannunta akwai fallon Alƙur'ani, a jiki an rubuta ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. A'a, Umar sai ya ce ke me wannan a hannunki? Sai ta ce Alƙur'ani. Sai ya ce mu gani. Ta ce a'a, ai kai baka da tsarki. Ya ce kamar ya ban da tsarki wannan abin? Ta ce ya ba za ka iya taɓa shi ba sai kana da tsarki. Sai ya ce to menene tsarki? Ta ce wankan shiga addini. Sai ya ce to ya ake yi? Ta ce kaji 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 kaji, ka je ka samu ruwa mai kyau ka je ka yi wanka ka fito. Umar ya shiga ya wanka. Wai shi Umar tunaninsa kawai a bashi wannan abin ya karanta. Ya je ya wanka ya fito. Ta ce to kalli. Yana karantawa imani yana shigarsa, yana karanta imani yana shigarsa. Umar kawai yana tsaye sai hawaye zar zar. Ya ce da amma gaskiya a wajen ɗan iska ne ya cuce mu, duk ya katange mu ga wannan addinin. Umar ya ce ke haƙuri, kai tashi ya haƙuri. Ya ce a Umar, ai ni in dai kai imani to ni ko kashe ni ne kai, na san cewar sai ka fi ni amfani a cikin addini. Wallahi Umar ƙanwarsa ita ta bashi addinin Musulunci. A hannun ƙanwarsa ya karɓa addini. Yanzu ina Annabi? Yana gidan Arkam. Ya ce to bara in je in samu Annabi. Ai Umar yana tuhowa, ashe wannan magana ta yi infisha'i a Makka, Umar a yau ya ce zai ƙarar da addini. Ai Umar yana fitowa kawai sai ya ga jama'a an yi dandazo kafirai. Umar bai kowa magana bai tafi gidan Arkam. Yana tukowa aka jiyo ƙarar dokin Umar. Sabai cewa suke ya ma'aikin Allah, ka taka ka faɗa ta, ka hau saman katanga ka haura ka tafi. In Umar ya zo ya tarar baka nan, mu in ya kashe mu iya mu kaɗai ya kashe, amma in ya kashe ka ya kashe addini duka. Annabi ya ce ku bari in ya zo ɗin. Suka ce a ayama. Sahabi wani ya hau saman katanga, jira yake Umar ya shigo ya ƙetare ta baya. A'a, Umar yana zuwa ya sauka a doki a bakin ƙofa. Annabi ya zo bakin ƙofar ya tsaya. Sahabbai hankalinsu ya tashi, ga kafirai a bayan Umar. Umar ya ƙwanƙwasa ƙofa. Annabi ya ce wane ne?
Sai ya ce Umar ne. Annabi ya buɗe ƙofa, yana buɗewa Annabi ya riƙe nan kwalar rigar Umar. Umar sai ya ji duk duniya bai da laka. Annabi ya ce, Umar, da me ka zo? Ya ce, na zo in karɓi addinin Musulunci ne. Binta ta bani la ilaha illallah, nake so ka jaddada min a bakinka Muhammadu Rasulullahi. Annabi ya ce, ai kai imani. Umar ya shigo ya zarya, wanda ke saman katanga sai ya tsalle ya duro, wai ai tun da Umar ya karɓa addini to yanzu an samu nutsuwa. Kawai ya duro. Aka ce, ai Umar, wallahi ai duk ba mu san haka ba. Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, addinin nan gaskiya ne? Ya ce, ƙwarai da gaske. Umar kawai sai ya fita ya ce, kai, me kuka zo yi? Ai Umar, mun zo ne abin da ka ɗan ci ka rage na abin nan mu ma mu taya ka faɗa. Umar ya ce, to ne imani. Duk mai so ya tsira da ransa ya shiga gidan Arkam. Wannan ya ce la ilaha illallah, wannan ya shiga, wannan ya wani ma baya faɗa Allah Allah, Umar ce shiga, wani ma ya ce shiga kare, in dai kai imanin shiga. Allah, duk wanda ya shiga ya kuɓuta daga Umar. Mutum ɗaya ne tak ya juya a doki, Umar ya sari kafar dokin ya faɗo ya daki kansa ya faɗi ya mutu. Annabi ya ce, a'a Umar, Allah bai ce ai yaƙi ba. Umar ya ce, kaga waɗannan 'yan iskan in ba saransu ba za su yi imani ba. Ya ma'aikin Allah, ka shiga kai zaman ka, ka ƙyale mu da mutanen Makka. Annabi ya ce a'a. Wannan ta sa lokacin sallah yayi, Umar ya ce a zo a kafa mumbari. Ina Bilal? Allah ya bashi maƙogaro wajen murya. Ya hau kan mumbarin, ya ware muryarsa da Allah ya bashi, ya kira Allah. Abba. Umar ya ce, Hamza, ka dafe min nan, ni zan tsaya a nan. Bilal, hau kai kiran sallah. Bilal ya hau, tun da ake a Makka ba a taɓa jin an kira Allah ba. Bilal ya ɗau hannunsa wannan ya ɗora a nan, ya ɗau wannan ya ɗora a nan, ya kira Allah. Abba, Makka ta ji wani sabon al'amari. Kafirai a zaburo a gude, ana zuwa kawai sai a ga Hamza a nan. Wanda ya biyo ta nan ya ga Umar sai kai turjiya. Wallahi akwai wanda ya ga Umar da gabansa ya faɗi, zuciyarsa ta buga, sai ya faɗi ya mutu. Saboda bai taɓa tsammani ba, kun san irin wannan abin da baka zata ba, ya faɗi ya mutu. Waɗanda suka yi hijira, sahabban Annabi, sai aka ji labarin ai Umar ya musulunta, Hamza ya musulunta, sai suka yi tunanin ai Maka kowa ya musulunta, sai suka dinga dawowa, aka dinga dawowa, saboda an ji labarin Hamza ya musulunta, Umar ya musulunta, ashe bala'i na gaba. Wallahi da suka dawo Maka ba sai ta ƙara ɗaukar zafi ba, ta ɗau ɗumi. Ƙarshe dai in datse saboda yanayin lokaci. Abajan ya ce, to ina waɗannan kafirai abokaina? Ya tattaro su, sai ya shiga Darin Nadawa, gidan tattaunawa. Yana shiga ya ce, to ya ku mutane na, ku ba mu shawara. Kun ga dai ɗan gidan Abdullahi ƙarfi yake, don haka wace hanya ya kamata a bi don a yi maganinsa baki ɗaya? Wannan ta sa wannan ya tashi ya ce, ya Amr ibn Hisham, ni ina da shawara a samu ɗan gidan Abdullahi, a ɗora shi a kan raƙumi, a ɗaura hannunsa ta baya, a ɗaura ƙafarsa, a kifa shi a kan raƙumi, a kaɗa shi daji. Kawai sai ga wani dattijo a bakin ƙofa, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Ya shek, min aina, daga ina? Sai ce, min Najadu, daga Najadu nake. Abaja da ce, shigo, na ji kuna tattaunawa ne, kai shawarar da ka kawo ba ta yi ba. Ba kwa jin ya iya magana, yana da daɗin zance. Ya ce da raƙumin sauke ni, kwance ni, raƙumin ya sauke. Abaja ya ce, ƙwarai da gaske, don mun san wannan ya iya magana. Sai ce, to wannan ba shawara ba ce ba. Sai wani ya tashi ya ce, ya Abajan, ni a shawara ta ai ɗakin a rufe ƙofa, a rufe ta, Sai a yi taga ɗan ƙarama ta sama, sai a dinga ɗan jefa ma abinci har lokacin mutuwar sai. Wannan dattijo ya ƙara ya ce wannan ba shawara.